Dagiya na yi saboda mu yi karatu da yau, mu riƙa ci sai bayan sallah insha Allah. Allah ya samu dace. Muna darasi na biyu yau, littafin mai albarka Hallul Masail. Da wannan bayanai da wa'ancan malumi suke a wannan takardu, annallah, lallai Allah madaukakin sarki, yuridu, Allah to suna nufin ahlul kitabi ne Allah yake nufi, ba sauran mutane ba. A'immatal kutubi, shugabanni ko jagorori na littattafai, fiqhiyya, na littafin fiqh, wanda yake shagala fi ta'allumi, wajen neman koyon irin wa'annan takardu da muka karanta shi a yanzu, au ta'limi, ko koyar da tilkal kutubi diniya, wa'annan takardu na addini, to sai su tona su saka wannan takardu a ciki. Wa abramu, sannan sun kunna, fi babi, a cikin shashin wasu garuruka, an nirana, sun kunna wuta, almuta'addidati, mai huruwa, sai suka sa wannan takardun. Abramu kunna wuta ne, kaman tuqidu, kaga shi ma kunna wuta ne, istauqada nara, kaga an kunna wuta ko. To wannan wa abramu, sun kunna, fi babil muduni, a cikin shashi wasu garuruwa, an nirana, wuta suka kunna, sai suka tara takardu suka kona, suka ce ba su da amfani wannan takardu, wannan kafirci ne. Al muta'ajjijatu, mai kunnuwa, mai huruwa sosai, ajja ya ujju ajjan ne, wato wuta ne wanda ba iya kashe wannan wutar. Duka wannan saboda rashin fahimta ne. Su mu'linina suna bayyanawa, suna cewa bi anna, lalle wa'annan takaddun, tukhalifu, sun saba wa millata muhammadiyya, ma'ana hanya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asalin milla hanya ce ta addini. To suka ce takardun nan sun saba wa hanyoyi, hanya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tushbihul asnam, kai sun kamanta da wa'annan takardun, mai karanta su tankar mai wanda yake bauta gunki ne. Shi ne wa tushbihu, sun kamantar da al'asnama, kamar gumaka ne ake karatu akan gumaka. Almudallalata ko almudallilatu, mai batarwa. Hatta nara yau, hatta har yanzu muna gani, baba talabati, shashin wasu masu neman ilimi, bi ajal, saboda dalilin aqawilahum, maganganu wancan mutane, as-sakhifatu, masu muni. As-sakhifa mai muni ne, daga sakayu. Sakayu shi ne ƙasa mai muni, irin ƙasa wanda baya amfani ko irin wani abu. To duk maganar da ba da amfani ana kamar maganar ƙasa ne ya sashiya. To shine as-sakhifati, da maganganun su munana. To shi yasa akwai wasu ma a yanzu haka ba sa buƙatar karatun Akhdari da sauran abubuwa. Duka wannan ƙarancin fahimta ne da wasu abubuwa. Yanfuruna, suna gujewa, wa yahjuruna kutuba, suna ƙaurace wannan littattafai, allati wa anna minha, a ciki, ta'allamu, ake koya musu addini. Amma duka suka ce a wannan ya saba wa ƙa'ida ta addini, kuma alhali an kawo saboda takaita mutanen wahala ne. Wa shirzimmatu, jama'a yan kaɗan, almutashaddiqatu, masu kubban baki, su suka ce wannan abun bai dace a yi karatunsa ba. As-salata, irin littafin da yake koyar da sallah, wa siyama, da littafin da yake koyar da azumi, wa zakata, da yadda yake koyar da zakka, wal hajji, wa sa'ira, da sauran furudul ayani, sauran farilo da suka safi gangan jiki na mu'amala, wal mu'amalat, da na mu'amala, duka suka ce wannan littafi karatun su kafirci ne, ba daidai ba ne. Misalul Akhdari, kamar littafin Akhdari da yanzu za mu karanta shi, suka ce ba littafin addini ba ne. Wal muqaddimatul Izziya, da muqaddima ta Izziya, wa Risala al-Irawani, Da risala na al-Qirawani, wa gairiha, da wani su, min al-kutub al-fiqhiyya, daga takaddu na fiqh. Suka ce duk wannan ya saba ga addini. Wa asa'u zanna, sannan sun munana zato, bi mu'allifiha, da waɗanda suka wallafa wannan takardun, sun munana musu zato. Sannan wa fannadu, sun musu ƙarya iri-iri. Asalin fannadu ƙarya ne, suka ce fanada ya fi kazaba ma. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqi. Abin da yake hannunku zai ƙare ko? Kaga wannan ƙariya ne, ƙarewa ne. Nan kuma ƙarya ce. Wa fannadu, sannan sun ƙaryatar da jami'iha gaba ɗaya, suka ce ƙarya ne. To don haka shi ma sai a dinga da wannan kalma na fanada, tana iya zuwa ƙarewa, tana zuwa ƙarya. To an ƙaryawa mai ƙarewa ce ko ba ta ƙarewa? Gaskiya ne wanda ba ta ƙarewa. To don haka shine wa fannadu, sun ƙaryata jami'iha gaba ɗaya, suka ce takardun ƙarya ce kawai. To kun ga ya ba da dalilin da ya sa ya rubuta na littafi. Ya ce da ya ga haka, to sai ya tsaya saboda ya tsamo takarduna daga cikin bala'i. Shi yasa malamai irin aikin da suke yi, Allah ne kawai zai saka musu. Kaga fitina ya ta taso, amma ya kwantar da wannan fitina ƙaramin lokaci. Ya ce fa azamna, sai muka ɗaura niyya, ba'da taraddudi, bayan tunani. Taraddud tunani ne, in yi ne ko kar in yi, wa ihjamin, da afkawa, kai in sa kai ko kada in sa kai, wa taqadu'in, da ja da baya baya, wa iqdamin, da ja da gaba gaba, duka kenan. To ya yi ta tunani ya zai yi wannan littafi, saboda ya ce lima fina, saboda abin da ke gare mu, min du'ufin, daga rauni, washi yana da rauni ne, wa kusuri, da takaituwa wajen wasu ilmuka, wa ajizin, da kasawa, wa futurin, da gajiyawa. Ya ce to ya zai yi wannan takardar? An najma'a, muna so mu haɗa, sharhan, wato sharha, wajizan, takaitacciya, li Muktasar al-Akhdari, na Muktasar al-Akhdari, li shekhi, ga wannan shehin malami Abdurrahman al-Akhdari, wanda ake kiransa Abu Zaidi. Akwai tarihinsa takaitacciya wannan na shi wannan malami ne wanda ya rubuta Akhdari. Yanzu da wanda ya rubuta Akhdari da yanzu, in ka buga misali, ya kusan shekara 620. Don hijira da shekara 928 ya rasu, ka buga zuwa yanzu. Hijira da shekara 928, ka buga da yanzu ka ga nawa zai baka. Littafin ba na yanzu ba ne. Sannan kuma babban malami ne, ya wallafa takardu ya kai 30 da wani abu banda wannan. Mu wannan ne kawai muka sani, amma babban malami ne gaskiya. Mutumin Algeria ne, Jazair, mutumin Algeria ne. Gidansu gidan ilimi ne, mahaifiyarsa mai ilimi ce, haka ya tashi. Sannan ya yi faɗace-faɗace da sauran miyagun aƙidu shi ma. Akwai batun kamar da ya rubuta a cikin abu da ya danganci irin masu ɓata, duk ya rubuta. Akwai takardu da dama da ya rubuta. To daga shi ne zai yi sharha ga wannan littafi. Sai ce azazal jawada, Allah ya girmama da ajjawada, wannan kyautayin nasa, al'aliyu maɗaukaki, thawabahu, ladansa. Ma'ana Allah ya girmama da wannan ladansa. Kun saba da azimun ko azima ko? To in duk abin da aka kawo maka da jazala, abun ya kai makura. Ya kai makura, haka ake kawo. Ma'ana Allah ya kai masa ajjawada, kyakkyawan kyauta da ya mana, al'aliyu maɗaukaki, thawabahu, ladansa. Ya ce bi adadin qalilin, wannan littafin zai kawo da wasu ƙididdiga kaɗan, min dala'il, daga hujjoji. Kowane babi zai kawo maka hujjansa kaɗan da za ka iya fahimta. A ga littafin nan, Ƙur'ani da hadisai ne aka narkar. Wa furu'in, da wasu rashuna maganganun wasu malamai. Ya ga maka furu'a magana ce ta malamai, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Sannan kuma littafin fiqhu da kuke gani, Akwai wasu maganganu da ba na mutanen Malikiya ba suna ciki. Misali, duk wanda ya sallah ba tare da alwala ba, ba an ce shi kafiri ba? Maganan Hanafiya ne, ba maganan Malikiya ba. Amma kuma ba yana cikin littafin Ishmawi ba? Eh, akwai wasu abubuwa da yawa wanda ko a garin akwai wasu maganganu wanda ba na Malikiya ba. Shi yasa muka ce su haɗi ne suka yi saboda fahimtar da mutane. Amma wanda ya zurfin ilimi za ka samu abin ne ba na abin nan kawai ba ne. Za mu duba nan maganganu guda 17 duk ba na Malikiya ba ne, amma ka gangara su waje ɗaya. To don haka Allah ya samu dace. To ya ce wa masaila, da wasu matsaloli daban, naqlan, wato an ciro su an kawo, amma qalau, game da abun da ya faɗa, wa katabau, da abun da ya rubuta, fi misli, a cikin kwatankwacinsa, al'ulama, masana. Ma'ana ya kawo maganganun da masana suka kawo a kai, al'aufiya, wanda suka zamanto cikakku wajen ilimi. Ya ce maka aufiya, wanda iliminsa ko ta ina ya cika, babu yarbuwa ciki. In ka zo balaga yana ciki, in ka zo nahu yana, duk inda ka zo kawai. To su ne aufiya kenan. Wa ma qarrarahu, da abun da ya tabbatar, fi nazairiha, a kwatankwacinsa na almuhaddisuna, na malamai muhaddisuna masu faɗan hadisi, shi ma ya kawo. Kowane babi zai ɗauko maka hadisai da suka yi magana a kansa, ma'ana hadisai da aka narkar a kai. Wal fuqaha, sannan kuma da fuqaha al'umanau, amintattu. Kamar da kafin mutum ya fara tafsiri ko hadisi, akwai abin da ka kira sa da al-ijaza, sai an baka karantar. Wannan ƙa'ida ta addini kenan. Akwai ƙa'ida wannan addini, amma yanzu an yasar, wasu ma har kushewa, je karatu sai an baka ijaza. Imam Malik kafin ya fara fatawa yana da shekara 17, sai da malamai guda 70 sun ce ya kai 70, falan 70 zai fara. Ce a'a, malamai ba su tsarkake shi ba, suka ce mun yarda ka daina shekaru 17 lokaci. A sai komai yana buƙata a samu masana wanda suka yarda da ilimin gagare ka kai shi. Ina fata na fahimta. Yanzu kamar Allah ya ji kan malamin mu da ya rasu, Malam Ukasha, kwanan nan Laraban da muka tashi a nan wajen sa nace lokacin bai da lafiya, Laraban da ya wuce nan, kuma daren ya rasu. Kaga su ma suna ba da ijaza. Yanzu gudu bisar ta zo takardar da ya ba mu, mu da muka fara karatun farko a wajensa, da yin su man ɗayar Usman na suna ci, da yin su Malam Adam mai shafi ko ba ka karanta mai shafi, duk lokacin guda muke karatu wani sai ba wannan takardar. Za ka ga silsilan da ya dace lallai ga kaza ka kai a baka shi. Akwai kuma takardar duk inda ka tsaya hadisi za ka iya karanta ba ta zama a kansa. Amma yanzu duk wannan abun ya ɓaci, babu shi. Allah ya sa a dace. To don haka wannan kenan. Yace wa nubayyinu, za mu ƙara nuna wa nubayyinu bihi, za mu nuna shi, shi ko shi ne za mu bayyana annal kutubal fiqhiyya, abinda za mu nuna lalle takardu na fiqh nan, laysat, su ba su kasance komai ba, ba abun yatsarwa ba ne, ba abun kushewa ba ne, illa shuruhan, sai da shi nan yana sharha ne, ƙara bayyanawa ne, yana ƙara bayyana yadda za ka yi ibada, wa tafasir ahkam, sannan yana ƙara fassarta maka hukunce-hukunce na alkitabi wa sunna, wanda yake cikin Qur'ani da wanda yake cikin hadisi. Misali yanzu duk ilimin mutum, in dai baka haɗa da wasu takardu ba ko fassarar Qur'ani ba, za ka iya shi ba. Misali yanzu idan ka zo tafsiri wa samai zatil buruji, don Allah kai mana fassara wannan magana. Menene buruj din? Hanyoyin sama da guda 12. Idan ka zo manazil na Yasin, ka karanta mu gani, ka ce ba ka so a taɓa wancan takardu, karanta mu gani, ba zai yiwu ba. To kaga iri wa'annan dole ne sai kana da iri wa'annan abubuwa, in ba za ka taɓa gane wani karatu ba. To akwai wani abubuwa, misali kamar guda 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 ne, fasaran guda guda 18 daban daban cikin Qur'ani, daban daban. Fazidnahum huda, irin fasaran imani, fasaran ta guda shida, imani amma fasaran ta ba za wani guri ba zai fito imanin ba, irin likulli qaumin hadin nan. To kaga irin wannan duka dole sai da irin wannan malama, amma ba za ka iya ganewa ba. Misali irin su Allah ya hura.
Yahur ɗin nan ba larabci ba ne, balle ka ce kai ba larabe ne. Irin su jahannama yaren Suryan ne. Duka wannan fa tabi'ai ne fa suka je kawai suka gane wannan fasaran ba wallahi. Irin su mata'ul hayatid duniya, irin mata suka gane, su san kalma larabci ba kuwa kalma ba su gane ta ba, kawai aka ka gane sun marhaila ne. To kaga irin wannan abubuwa in kace ba za ka hada da wannan ba, ba za ka iya gane karatun ka ba. Allah ya samu gane. Sannan wa ijma'ul ulama, sannan da malamai, taron malumma. Idan malamai suka haɗu akan abu, to kada saba musu, shi da ijma'u kenan. To shi takardun nan burinsu su ƙara bayyana maka ka gane malamin nan kaza ne, hadisi nan ga abin da ake nufi, Qur'ani ga abin da ake nufi da shi. Yace asallahu, ya ce da sannu sannu an yarjiya bil idmana, Allah zai dawo da nutsuwa ila nufusu, zuwa ga zukata almuta'allimina, masu neman koyon abu. Nufus nan kuma zukata ne, ba rai ba ne. Ita kuma zuciya ita ce rai kuma, saboda za su samu nutsuwa. Albawasil, wanda zai iya taimaka musu. Asalin bawasil ba saduwa bai, taimako ne daga wasa. Asai alal armunati, mai taimako, misali wajen bazawara shi yana zuwa da airu. To saboda zai iya dawo da nutsuwa ila nufusu, zuwa ga zukata almuta'allimina, ga masu neman koyon wannan abun, albawasil, wanda zai iya ƙara taimaka musu wajen nutsuwa. Wa ya ɓasa, sannan ko zai iya tayar musu bihi da wannan karatun a sakinata, nutsuwa, wa da tabbatuwa, ila qulubi, zuwa ga zukata almuallimina, masu koyar da wannan abun, alafadili, manya manya. Ina fata na fahimta. To wannan ya amfani da wasu kalmomi masu tsada, a diga ana lura da su. Karka ce bawasil ka ce ko sadarwa ne. Da akwai kullum muna magana kan wasu kalmomi da suka yi kama da juna ko fasara su daban-daban. Yawwa. Sannan waya zuda, sannan zai tunkuɗe ko kuma ya kore bihi da shi almu'zina, masu cutarwa, alwaqi'ina, masu afkuwa, fi aradi fuga, wajen cin mutuncin masana, al'abriya, mutanen kirki. Abriya mutanen kirki ne, daga abarra, kamar irin su innal abrara, irin su laisin birra, duka wannan ne al'abriya kenan. Wajen cin mutuncin su al'abriya, mutanen da suka zamanto mutatu daga ciki abin da ake jifan su, alkalimatu, da munanan kalmomi da ake jifan su da shi. Sannan wa yuskita bihi, zai nutsar da a shikar masu kumfan baki, almutafakhimina, masu cika baki da magana, masu cika baki da magana irin alqur'ani a yanzu haka suna taɓar da matasa, aljahilati, wanda suka zamanto matattu, irahata lil qulubi, saboda hutar da zuciya, almukhlisina, wata zamanto masu tsarkake Allah da wannan zukatan nasu, alkhairati, zababbu. Sanadiyar idan har mutum ya gane wannan, to zai iya nutsuwa ya fahimci abin da ake ciki. Allah ya sa muna ciki. Don kaga wannan ya nuna mana ne dalilin da ya sayar rubuta wannan littafin. Ana buƙatar kowane malami, kowane ɗalibi, ka tsaya ka kare duk abin da ka sani a kansa, ka tsaya ka kare wani, shine kare addini kenan. Kaga wannan yayi ƙoƙarin sa, shi ma fa bai tsira ba wanda yayi wannan sharar. Akwai wanda suka ga sharar da bai an ce annabi ma boka ne, makaryaci ne, ko ba ka ba ne? Balle kai, balle wanda ya littafi yanzu ba har kamar ko Sahih Bukhari ba kuna ji ana kushewa ba. To irin wannan in ka za ka biya mutane ba za ka yi karatu ba. Asali Akdari sunan gari ne, saboda tsabar ya zama a garin, ya bar garin su ya zauna a garin har ya rasu a wannan gari. Rajiyan, alhali na mai tsammani, shi wanda ya rubuta shara, minal maula, daga majibincinmu shine Allah, jalla shanuhu, wannan al'amarinsa ya girmama, wa sultanuhu, wanda buwayarsa wato ta ɗaukaka, an ya tsala ya sanya Al-intifa'a bihi, amfanuwa da wannan littafi, wa amsali, da ire-irensa, intifa irin amfanuwa, al'amima, mai gane gari gaba ɗaya. Kaga littafin yanzu shi ma kusan shekararsa ya kusan 54 littafin nan. To kaga ya amfani mutane yanzu, gashi nan mun samu na karantawa. Sannan ya ce wa yaj'ala, kuma Allah ya saka sa'ya jami'i, aikin wanda ya hada shi, adda'ifi, mai rauni, sa'yan aiki ne, mashkuran, abun godiya. Kaga an saba da saya tafiya ko? Shi yasa ita karatu dole ne sai kai gaban malam. Kaga nan saya aiki ne. Allah ya ce wa man arada al-akhirata, ya ce wa sa'alaha sa'yaha ko? Ga alaramomi kun daga karatu Qur'ani na wajen gobe. Sai ya mata aikin da irin aikin da aikin lahirin ke. Kaga da sa'a ya zo. Fas'au ila zikrillah. Kaga nan kuma tafiya ne wajen sallan juma'a ko wajen aiki. Tafiya aiki ne ko ba aiki ba? Aiki ne. To, wani lokaci suna amfani da gundarin kalma, amma ma'ananta tana ɓoye. In ka ɗauka aiki yadda maka sa'ayu tafiya ne, a gane tafiya ba aiki ba ne, aiki ne. To shi ne kenan, wa yaj'ala, Allah ya saka sa'ya jami'i, aikin wanda ya haɗa wannan littafi, adda'ifi, mai rauni, sa'yan, irin aiki, mashkuran, abun godiya. Khalisa, sannan kuma zamanto tsantsa ne, li wajhihi ta'ala, don zatin Allah ko fiskan Allah alkarimi, wato mai girma. Innahu, cewa shi Allah, waliyu tawfiq, shi ne majibinci at-tawfiqi, mai sa a dace. Wal hadi, sannan kuma shi ne mai shiryarwa, bi mannihi, da kyautayinsa. Bi mannihi, kyautayinsa. Manni kala biyu ne zuwa uku. Akwai manni na kyautayi. Famanna Allah wa waqana azabar samum ko? Allah ya mana kyauta sai ya tsare mu daga azabar mai tururin wuta. Wannan na manna wa salwa ko? Manna ta wanta kuma ruwa ne, ruwan daɗi ne. Manna shi kuma ruwa ne. To, ka gani, akwai yamunnuna, akwai wanda yake zuwa gori. Kuna fahimta? To nan kyautayi ne, bi mannihi. Ana duba kalma, abin da yake gabanta ko bayanta, shi yake fasarta kalmar da ke tsakiya. Kaga duk mannu mannu ne, amma kaga ya bambanta. Kamar malu da muka magana kan malu malu. To, ya ce ila sawa'i ɗariƙi, zuwa ga hanya sawa'i a ɗariƙi, hanya ne madaidaici. Ya ce al'abdul faqir, bawa ne alfaqir mabukaci, ilallahi, zuwa ga Allah algani, Allah shi ne mawadaci amma shi fakiri ne. Waye ne wannan? Shi ne alhaj, sunansa Sabi ibn Umar ibn Sa'idi Aljalo Tore. Wasu suka ce suna kiransa asalin Jalo Tore ne, gari ne a Mali. Jalo Tore Futi ne, a Mali ne. Mudir almadrasa shine shugaban madarasa na Islamiyya Sabilul Falah na Mali. Bi madinati, a wani gari da ake kiransa Sifu Tore, asalin sunan garin ma Sifu Tore ne sunan garin, a jamhuriyar Mali, a jamhuriyar ta ƙasar Mali kenan. Wa zalika, wannan, fi ashiyatil ithnaini, yammacin ranar Litinin ne, 28 na Rabiul Awwal, hijira na shekara 1391, ya rubuta littafin nan. Miladiya kuma shine 1971, shine 1971. Idan ka ɗebe shi zuwa yanzu, shekara 54 yin littafin nan. Wasu suka ce sati ɗaya ya yi littafin nan, wasu suka ce ranar Litinin ne ya yi littafin, da yamma wace gari ya gama shi gaba ɗaya. Haka malamai masana ke. Allah ya samu dace. To wannan mukaddima kan ta ƙare.
Saura minti nawa? To, mukaddima ya ƙare, sannan kuma ya nuna mana dalilin da ya sa ya rubuta wannan littafin. Yanzu ne za mu shiga cikin asalin littafi Al'akhdari, littafi mai albarka. Ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah, Ar-Rahmani, mai kyauta a duniya, Ar-Rahim, mai jinƙai mu'mini a lahira. Ai ba ku manta ba, na ɗauko mana hadisai, an kace duk wani abu mai yanayi wanda za a fara shi da bismillah ba, mai ƙarancin albarka ne. Kala Sheikh, shi Sheikh ya ce, rahimallahu ta'ala, wanda Allah ɗauki sarki ya masa jin ƙai, ba'dal basmala. Me yake nufi da fasarar shehu ne kan tudu? Za mu ga da suka karatun zaure a nan. Dole ne karatun zaure musa an fasara wani. Ko manta, sanda muke karatun zaure ana ce mana alifun nan alfu ma'arifa ake kiransa, ma'ana mai sanin dubu. Shinun nan shakiru lillahi, mai yawan godiyan Allah. Ya'un nan yanha anil munkari, yana hana abun ƙi, sannan yana mutar da abun ƙwarai. Kha'un ɗin nan shine khawfu lillahi daiman, kullum yana cikin tsoron Allah. Shi yasa aka haɗa ya zama to a shehu. Duk wanda ya kai wannan matakin, to ana kiransa sanin dubu ne ake kiransa. Akwai bambanci da a shekh da a shehu da al'ulama'u da alfuka, kowa da lakabinsa. Amma ƙarshen tiga-tiga dai ya ce maka a shekh, to magana ya ƙare. Duk fannin da ka zo ya sani, kuma kowane fanni ya san abu dubu. Yadda aka mana fasara kenan, kuma yana haka ne. Amma aka ce maka aka cire ma'arifa, to akwai matsala. Ka ce ba'dal basmalati, bayan bismillah, sai ce wassalatu wassalamu, sai da amincin Allah su tabbata ala nabiyyin rahmati, akan annabin rahma, wa ali da alayensa, wa sahbi da sahabbansa, albararati, kubutattu mutanen kirki, shine albarara, wanda ba su da wani aibu. Mai Akhdari yake cewa, kamar da na gaya mana, ya yi wallafe-wallafe da dama, sannan kuma a gidan ilimi ya tashi, wanda a zamaninsa ya yi faɗa da ƙungiyoyi daban wanda suke ɓata addini. Ina fata na fahimta. Akwai kasida ma da ya rubuta, ya ce, "Arraqsu wa tasfiqu bi zikrillahi amdan la yaliqu." Ya ce tafi da rawa wajen ambaton Allah bai dace. Littafi ya rubuta musamman, a sai abin ya da bayan aka fara shi. A zamanin sai ya yi fada sosai. To da haka takardu da dama ya rubuta da yawa. Allah ya samu dace. Ya ce, awwal ma yajibu alal mukallafi, farko abin da ya wajaba akan baligi shine mukallaf, tasihu imani, inganta imaninsa. To kaga shi ya karatu a dunkule. To yanzu wannan zai fasarta mana wannan kalmar. Iya wannan kalmar ya ci takardu kusan guda bakwai. Iya wannan kalmar da ya ɗauko, abin da ya wajaba akan baligi, shi ne ce albayan, zai bayyana mana mai wannan yake nufi da wannan abu. Ya ce almukallafu, abin da ake nufi da almukallafu, huwa albaligu, shi ne zamanto baligagge, al'aqilu, mai hankali, alladhi balagat datu dinin islami, wanda irin addinin musulunci ya riske shi. Shine ba yanzu dukan mun nan irin addini ya riske mu ko? To wajibi ne bauta wa Allah. Wajibi ne duk abin da aka ɗora mutum na lada dole ka yi shi, na sabo dole ka bar shi. To shi ne ake nufi da al-mukallaf. To me ake nufi da inganta imani? Shi ne ce al-imanu, abin da ake nufi da imani, huwa tasdiqu, shine gaskata Allah, bima ja'ana bihi nabina Muhammad, da abin da annabin mu ya zo mana da shi, min indillahi ta'ala, Daga wajen Allah maɗaukakin sarki. Shi aka yi da imani. Ma'ana imani, fasararsa shine yarda. Kamar ce maka aminu, to ma'ana yardadden mutum ne. Muhammadu Amin, an yarda da shi. Ya ce maka amana, yarda ne ya sa ka baka abu. Kun fahimta ko? Shi ne maganin da imani. Yarda ne. To wannan imani shi da kansa yana da abin da yake riƙe shi, ba haka kawai yake ba. Idan kuka littafin Imam al-Tahawiya, ya ce shi imani bil jinani ne, yana cikin zuciya ne. Sannan ikraru bil lisani, ka tabbatar shi kuma a harshenka. To don haka yana da ginshiki abin da ke riƙe shi. Qawaidul imani sittat, ya ce ginshikin imani abubuwa guda shida ne. Kafin ka ɗora duk abin da za ka ɗora, ka tabbata shidan nan kan kana da shi. Yace na farko, al-imanu billahi ta'ala, yarda da Allah maɗaukakin sarki. Wajen yarda da Allah maɗaukakin sarkin nan ba da yawa muna da ƙura kai. Ya ce maka yarda da Allah fa, wallahi dunkulallen abu ne. Idan ka yarda da Allah, ba sabo, ba munafurci ba. Malai suka ce alama idan ka yarda da Allah ana iya ganewa, ba sai ka ce kai ka yarda da Allah ba, rayuwarka ya gama. Eh, ni na yarda da Allah kuma kana ya kare. Ba za ka cuci kowa ba, ba za ka yi zalunci ba, ba za ka yi ƙarya ba. Amma kai ka bada ka baka yarda da Allah ba. Ina fata kana fahimta. Shine fa ƙaramin fasara kenan. Wannan na farko. Na biyu, wa bi malaikatihi kiram, da mala'ikunsa alkiram masu daraja. Saboda mala'iku an halicce su ne da haske. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa khuliqa Adam min turabin. Annabi an halicce shi da turbaya ne. Wa khuliqal malaikatu min nuri. Mala'iku kuma da haske aka halicce su. To ba sai kai bincike ya aka halicce ba, ce ake ba ce maka ba, kamar ka yadda haka kawai. Wa bi kutubin muqaddasa, sannan kuma a yarda da takardun Allah tsarkaka, Zabura da Injila da Taura, ka yarda da su gaba ɗaya. Sannan wa bi rusulihil masumina, da manzanninsa masumina, kiyaye wanda Allah ya kare su. Na biyar, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Ranar ƙarshe, me yake nufi da ranar ƙarshe ne kam? Eh, a fasara da guda biyu ne, ba kiyama ba ne. Ko yana da ƙarshe nan ne. Ma'ana ka yarda dai za ka mutu, idan da ka mutu sai ƙarshen ka ya zo. Ko ba ka ba ne? Ai kiyama kan kawai ko ba ka yarda ba, dole ne za ka je can. Kuma za ko ka ba ka yarda ba, kai ma ka san za ka mutu. Amma ka yarda akwai ranar da kai ma za ka mutu, to ka canja aikin ka. Fasara ta biyu kenan. Babban fasara ta ƙarshe shine ka yarda da duk abin da aka faɗa yana can, ka yarda. Yawmil akhir fasara ta guda uku ne, ku riƙe daga yanzu. Eh, ka yarda akwai ranar da kai ma baka nan. Duk yadda ka mutu kuma kiyaman ka ta tsaya. Ba sai an je can ba fa, can kan babban tsayuwa ne kenan. Akwai littafin da ake kiransa al-yawm al-akhir, littafin zalla kawai akan ranar lahiran kawai. Ya kai wannan sunan littafin ne zalla. To shine na samu wannan ilimin a wuri. Wa bil qadri khairihi wa sharrihi, da kaddara alkhairin sa ko sharrin sa. Eh, a nan kan ɗaya kan muna tare, amma ɗaya dai muna da wahalar yardar shi. In alkhairi ya samu mutum, ba za ka taɓa ji ana magana, yana magana ko ka taɓa ji. Amma idan asara ta fara shigowa fa, kowa sai ya ci a gari, na kasuwa baya tafiya. Amma yana buga kasuwa ba za ka ci komai ba, cin za ka ci. Amma sai ya yi asara ka kowa zai ji. Amma ba son asara, Allah bai kare mu. To wannan shine abin da zaka gina imanin ka tuku a kansa. Ana bincike farko, ka yarda da Allah ko baka yarda da Allah ba? Ko ya yarda da Allah, amma aiki kare zai nuna ka yarda da Allah. Babban tauhidi a nan ne kura take wajen yarda da Allah nan. Wallahi ko abun dubawa. Na farko ya ce al-imanu billahi ta'ala, Yadda da Allah madaukakin sarki shi da kansa yana da gimshiki guda 20. Gimshiki fa guda 20 fa. Ka yadda da Allah, sai ka haɗa kai maka samu rukuninsa guda 20 kafin mu ɗora wani abu. Eh, sai ka yadda da ababe guda 20 tuku, ba ka yadda da su ba kafin mu sake ɗora wani ba. Amma sai 20 din ya kawo, to za mu ɗora sauran mamu gani. To ka san kowane abu yana da mataki. Imani gashi, to shi din baiwa sai da abu shida. A cikin abu shida an ɗauki abu ɗaya, abu ɗayan yana buƙatar ginshiki guda 20. Ba mu shiga wajen mala'iku ba, ba shiga wajen takardu ba, ba shiga wajen manzanni ba. Abu ɗaya yana da abu 20. Kusa ya yi aiki ko kusa wannan malami ne kenan. To don haka bari mu ɗauki abu ɗaya, ko da ba za mu kai shi ba, sai mu ɗaya mu tashi akan abun nan ɗin. Ya ce falam, ka sani kai ka zama wata bali daidai. Ya ce ka sani akwai ƙalubale a gabanka. An naucewa al'amari yajibu, ya wajaba, ala kulli mukallifin, akan dukkan wani wanda ya balaga, an yarifa, ya gane, ya san ma yajibu, abun da ya wajaba, fi haƙƙi maulana, wajen haƙƙin majibincin. To shi Allah da ya yi nan, Allah din yana da haƙƙi, kar ka taka masa haƙƙinsa. Yanzu kamar kai kana da haƙƙi, kana da abun ka, ba su a maka sata ko ba ka so a maka ƙarya. To kaga haƙƙin ka ne. To shi ma Allah yana da haƙƙi. Ƙarancin haƙƙin ne guda 20, ka san su tuku. Idan ka san su, ba za ka taka masa dokansa ba. Ina fata na fahimta. Yanzu ka iya ka zo ka samu no parking ka faka, eh, ai haƙƙi ne, ba su ka tsaya guri. To kowane guri, kowane abu yana da haƙƙinsa. To akwai no parking na Allah, shi ne kar ka saba masa, shi ne no parking ɗinsa, kar ka faka kayan kanan guri. To haƙƙi guda 20 ya ce jalla wa'ala wa ma yastahilu. Sannan kuma ka san ababe da suka koru ga Allah. Akwai wani abin da ba za ka jingina wa Allah ba. To duk wannan abu in ba fassarta maka ba, za ka taɓa ganewa ba. Wa ma ya juzu, sannan akwai wani abu kuma ya halatta, dole ne ka bar wa Allah. Ina fata na fahimta. To irin wannan guraren ne wasu suke cewa ba haka yake ba. Amma zan ko mana abu ɗaya na san musun da ake magana kan ya yi kai shekaru, musamman abu na farkon nan. Alwajibatu fi haqqi ta'ala, ababe da suka wajaba wajen haƙƙin Allah, dole ka tabbatar masa. Alwajibatu fi haqqi ta'ala 20 sifatan, sifofi guda 20. To wannan dole ne ka tabbatar wa Allah, nasa ne. Shine na farko, alwujudu, samuwan Allah. A nan ne rikicin yake. Dole ne sai maka littafin da bai inganta ba, a nan yake hari. Na sani. Sannan akwai takardu da dama ma da an yi saɓani akan wannan abu. Duk abin da aka yi saɓani a kansa, in dai baka da aya, baka da hadisi, to ba za ka ce dole ba. Ina fata na fahimta. Akwai wasu abubuwa da nake so mu ɗalibai mu gane, dukan mu ɗalibai ne. Shi saɓani fa ba hana ka aiki da shi ba fa. Ina fata na fahimta. Wane ya ga fahimtarsa kaza ne, wane kuma ya ga fahimtarsa kaza ne daban. Ina fata na fahimta. Eh, Shehu Usman Dan Fodiyo da ƙaninsa Abdullahi Gwandu sun samu saɓani matsala wajen ababe guda 20, ba su rabu ba. Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim, kaga ɗalibin sa ne, ababe 32 suka samu matsala kansa, wallahi ba su rabu ba. Sabani kai riƙe fahimtar, kai riƙe fahimta, muddin wannan fahimtar ba zai rusa addini ba. Amma abu da zai rusa addini ba buƙata a kansa. Ina fata na fahimta ko. Akwai wasu abubuwa da bai dace mutum ya magana a kansa ba in ka samu fahimtar mutane ne. Misali yanzu, kamar idan aka ta maka jinjiri idan sallah da iqama, ba ku taba ji ana magana a kansa ba? Ke ko ba ku taba ji ba? Akwai hadisi a kansa. Tirmidhi ya kawo hadisi ne, Madogara hadisi ɗin hasan ne, amma za a ga wani ce maka kwata-kwata ba a yi. Ba haka ba ne, fahimta ake buƙata a gane. In ka ce ba ka ko kuma wanda kuma ya ce za a yi, kuma duk hadisin ɗaya ne. To da Allah ya samu gane. Alwujudu shine samuwan Allah. To inda rikici yake, wasu da suka cewa din samuwan Allah kenan ya nuna wai akwai ran da aka samu Allah. Ba haka ke nufi ba. Idan mutum bai yi wa kansa fassara abu ba, kar ka wa mutum fassara, za ku tsaya gaban Allah. Shi ce maka alwujudu, ya ce maka akwai Allah. To su kuma cewa wai tunda akwai, to akwai ranar da akwai wannan abu. Ai malami, mutum bai fassarar abu ba, to ka bar shi, shine haƙi. Amma ka ƙirƙiro masa ka ce dole ga abin da yake nufi, in ka gaban Allah ce ba haka yake nufi, za ka yi? Ina fata na fahimta. To wannan shine rikicin ba. Yace to lallai ka gane akwai Allah. To shine wannan ya fidda bayani yake cewa, qala ta'ala, Allah yake cewa, a fillahi fadiri samawati wal ardi, shin kuna kokonto wajen Allah wanda ya kagi sammai da kasai ne? Yawa, a fillahi, yawa, shakku ko fadiri samawati wal ardi, ya ce yanzu a fillahi kuna kokonto wajen Allah, wato wanda ya kagi sammai da kasai. Me yake nuna maka? Ya nuna maka akwai shi. Tun da kai kokonto, me ake nufi? To Allah ya ce maka akwai Allah. Ina fata na fahimta. To a taƙaice, alwujudu kalma ce da take gane ba lalle ka gane akwai Allah. Aya ta biyu ce badi'us samawati wal ardi, Allah shine wanda ya girgiri sammai da ƙasai. A kalma ta Larabci, fadiri da badi'u abun ne da kwata-kwata babu shi aka kawo shi, shine badi'u, kwata-kwata babu wannan abu. Haka da kuma faɗi, shi yasa Allah bai kawo da khalaqa samawati ba. Idan ya kawo kuma yana kawo ne akan asalin siffar na wannan ɗin, amma abun da ya fi fadir shine wanda ya kirkira su ya kawo su wanda babu su. Yace to badi'u samawati wal ardi shine wanda ya kago sammai da ƙasai. Anna yakuna waladu, ta kaga ɗa zai kasance masa? Kaga babu. Yace walam takun lahu sahibun, kuma alhali ba shi da abokiyar tarayya. Sai ce to wa khalaqa kulla shay'in, Allah ya halicci dukkan wani abu. Wa huwa bi kulli shay'in alim, huwa bi kulli shay'in alim, kuma Allah din a dukkan wani abu Allah masani ne a kansa. Zalikum Allahu rabbukum, wannan shi ne malicin wanda ya wannan ababen. La ilaha illa huwa, ba abun bauta sai shi. Khaliqu kulli shay'in, shi ne wanda halicci dukkan komai gaba ɗaya. Ya ce to fa'buduhu, ku bauta masa, ku kadaita shi. Wa huwa ala kulli shay'in, shi kuma Allah kan kowane abu wakilun. Wakilun a nan zaka ce masani ne, wakilun masani ne. Kar ka ce wakilun ka ce Allah wakili ne, a Allah ya fi ƙarfin wakili. Wa huwa Allah ala kulli shay'in, kan dukkan wani abun da Allah ya yi, wakilun masani ne akan wannan abun. Eh, ya san wannan abu. Ina fata na fahimta ko? To da haka kaga wannan yake nuna mana alwujudu, lalle ka tabbata akwai Allah. Sannan kuma ya nuna maka asalin siffarsa yadda yake. To don haka ina ga za mu takaita shi a nan, sai bayan sallah idan Allah ya kai mu. Abin da muka gane Allah ya ba mu lada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.